Fa an yi bincike an gano dalilan da yasa 'yan Najeriya ba sa yarda da kowa. Kuma ni ma fa wannan binciken na yarda da shi. Na farko, idan 'yan Najeriya suna yara, an san da cewa idan aka kawo musu magani ba sa shan sha. Don haka sai a je a samo lemon da suka fi so, sai a fafake bayan. Idan aka zo sai a ba ka sha, kafin ka an kare ka riga da gama shan rabin maganin. Na biyu, kusan kowane gida a Najeriya ana yin wannan abu. Sai ka zo ga wata robar gwangwani na wani abu mai kyau, madara ne, yogurt ne ko lemo ne, kana buɗewa za ga carikucen zare da allura, kuma ga an jera bayarka, kuma an jera wani abun daban. Kuma ka buɗe robar ice cream ka ga miya a ciki ko kuma yaji a ciki yana jiran ka a cikin firji. Sai na gaba, a Najeriya fa idan ba za a je unguwa da kai ba, ba za mu a ce maka ba za a je da kai ba. Sai an ja kun je bakin ƙofa, sai a ce maka, "A'a, je ka ɗauko takalminka kafin ka dawo." Sai ka zo ka sharɓu kanka, idan ka zo ga babu kowa, sannan ka je koma ka sha bacci. Sai na gaba, a Najeriya fa idan yaro ya laifi, saboda an san zai gudu ko zai kwanciyar da hankalinsa, nuna masa ake babu kawai, ba abin da ya faru, sai an je wanka, sai an bari ka juya bayan ka. Ɗas ka je kai kaza ko ba an ce kai kas. Na gaba, gatse. A gidaje da yawa ne 'yan Najeriya za a iya maka gatse a ce ka je kai abu, kuma idan kai ya zama laifi. Misali, za ka fita da dare, sai ka ce, "Mama, zan fita." Sai ta ce, "Fita mana, ga ƙofa nan." Idan ka fita kayi laifi. Waɗannan kaɗan daga cikin dalilan da yasa 'yan Najeriya ba sa yarda da kowa kenan. Kai har ATM machine ma idan ya ba su kuɗi sai sun lissafa, saboda su tabbatar da cewa akwai ko babu, gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Waɗannan abubuwan da lissafa sun ba da ma'ana ko ba su ba da ma'ana ba, ko kuma a cikin su wani ne bai ba da ma'ana ba? Ma haɗe a comment section, Allah sa mu dace.